Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sakacina ko Halin Maza, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda na so a ce mama ta yi haƙuri ba ta yi gaggawar tafiya da ke ba. Wataƙila da an sasanta tun da kin bar yara. Ko iyayensa za su gyara lamarin. Mama ba ta son aurena da AM, kuma na yi mata alƙawarin ba zan ƙara yi mata abin da zai ɓata mata rai ba. Ko da a ce bai sake ni ba, ba zan iya rabuwa da shi ba don na faranta mata. Ko da a ce bai sake ni ba, zan iya rabuwa da shi don na faranta mata. Sai dai na san ba zan iya cire son shi a cikin zuciyata ba. Sai hirar tasu ba ta yi wani armashi ba, daga ƙarshe miƙewa suka yi suka koma aji. Saboda hankalinsu ba shi a jikinsu, musamman Husna da mugun tausayinta ya kama ta. Ranar safiyar Monday, Juwairiya tunda ta tashi bata koma bacci ba, ta shiga shiryawa saboda an yi musu canjin lecturer. Kuma a inda ake ba da labarinsa ba shi da mutunci ko wasa. Yana ba ma mutane carry over sosai, don haka da ta tashi bata koma ba. Da duku-duku ta shirya har Hajiya Saratu, wacce take kiranta da Mami, kamar yadda ta ji yaranta suna kiranta da shi, tana ta mata dariya. Tana tsokanar ta saboda cikin yana sa ta kasa bacci sosai. Ko da ta shiga cikin ajin sai ta yi matuƙar mamaki ganin yadda ajin ya cika sosai kuma an yi shiru tun kafin ya shigo, kowa yana ta karatu. Sai mamaki ya ƙara kama ta, ta ƙara tsorata da malamin tun kafin ya shigo. Tana tunanin mala'ikan duniya ne shi da tun kafin ya shigo labarinsa ya tsorata ɗalibansa. Kowa dai ya san yadda ɗalibai suke da ƙure malami, don wani lokacin gara yara da su. Kamar yadda aka ce zai zo, bai ƙara ko saƙon ɗaya ba kuma bai rage ba, yadda ka san agogo gurin bin ƙa'ida. Haka ya shigo cikin isa da ƙasaita. Juwairiya ta cika da mamaki sosai, ta yi tunanin Bature za ta gani da waɗannan ƙa'idoji. Amma sai ta ga Bahaushe ya shigo. Cikin shigarsa ta kamala, duk da ba shigar Hausawa ya ba, amma daga kallon shi za ka gane daga inda ya fito, ga kuma tabon sallah da yake bayyana addininsa. Ko tari ba ka ji sai takun takalmin shi wanda yake taku kamar mace. Juwairiya tun da take a rayuwa ba ta taɓa jin wani namiji ya burge ta ba bayan AM da take jin har yanzu babu wanda ya fi shi a cikin zuciyarta. Sai dai kuma gani take kamar kamanninsa sun yi kama da na masoyinta AM. Bambancin shi ne AM fari ne sosai yayin da shi ba shi da haske, yana da duhu. Amma ba can ba, amma tsawonsu da yanayinsu ɗaya da kuma yanayin shigarsu. Ganinsa sai hankalinta ya tafi zuwa ga begen masoyinta, ta ringa hasaso jikin shi tana kamanta shi da sabon lecturer da ya shigo. Kawai sai ta kafe shi da ido tana ganin kamar AM ne a gabanta. Lecturer Ahmad Didi da tun da ya shigo in ya ɗago ido sai su haɗa ido da ita, da ta kafe shi da ido sai ya sha jinin jikinsa, musamman da ya ga matar aure ce. Duk da ya san a ƙasar ba sabon abu ba ne matar aure ta bi namiji, amma ita Bahaushiya ce. A lokacin da ya kammala bayaninsa sai ya nuna Juwairiya da ta fita hayyacinta. Ta shiga duniyar tunani tana tunano masoyinta AM. Sai ya nuna ta da ta tashi ta yi masa bayanin karatun da aka yi musu. Husna ta zungure ta akan ta tashi ba tare da sanin abin da ya ce ba, balle ta san dalilin da ya sa Husna ta zungure ta ta tashi, ita dai ta tashi kawai. AM, ka san ina son ka, ba zan iya rayuwa babu kai ba. Me yasa ka rabu da ni? Ta ce a cikin zuciyarta, ba ta san ta fito waje ba. Wani uwar tsawa ya daka mata wanda ya sa ɗalibai suka fashe da dariya. Kun dai san yadda ɗalibai suke. Sam ba sa raina abin dariya, haka take a Turai. Ba ta canza zani ba. Dariya suke mata sosai, ajin sai ya cika da ihu sosai kamar ba sa tsoronsa, duk da cewar da Husna ta faɗi babu wanda ya ji abin da ta faɗa sai shi da Husna. Tashi ki bar mini class ɗina, tun da nake lecturing ajina bai taɓa kasancewa da wannan ihun ba. Kasancewar ihu yana haukata ni, fita na ce, dama irin ku matan Hausawa ba su san komai ba sai soyayya. Ba sa iya dagewa su gina rayuwarsu sai dai su maƙale a jikin namiji. Bayan ya sha wahala suna hutawa da kuɗinsa, wanda ko uwarsa ba sa ƙaunar ta raɓe shi, balle danginsa saboda an mutu a zuci. Da tsawa yake maganar kuma cikin harshen Turanci, sai hakan ya muzanta Juwairiya da take jin kamar ta nutse a ƙasa. Tana hawaye shar, "Sorry sir."
Husna ta ce don haka cikin ƙaraji ya ce mata, ke ma fitar mini daga aji. In har ni nake da lecture, ba na son ƙara ganin ku. Ku ɗauka kamar kun samu carry over a course ɗina. Jikin Husna ya kama rawa har ta gwammace da ta sani da ba ta yi magana ba. A tare suka miƙe suka fita, sai kawai Husna ta fashe da kuka ta ce a cikin kuka, aikin banza kawai. Haka kawai kan wani wanda bai damu da ke ba kin ja mana ɗaukar carry over a banza, duk da irin karatun da muke yi tuƙuru a kansa. Ta juya ta fara tafiya kamar za ta tafi ta bar ta da take kuka sosai, sai kuma ta dawo ta ce bayan ta dafa kanta. Ta fara tafiya ta kuma ƙara dawowa. Wai shin wannan AM ɗin gwal ne ko zinare? Haba, na gaji. Haka kawai ki cutar da kanki da kuma wanda ya raɓe ki duk a dalilinsa. In har ba za ki iya cire sonsa a zuciyarki ba, to na rantse miki ba zan ƙara zuwa inda kike ba. Don Allah kar ki tafi, ki raka ni. Na ba shi haƙuri ko ke ya maida ki. Don Allah, amma ba zan iya cire son AM a raina ba domin an. Wani irin mari ta ji kawu a fuskarta, wanda ya saka ta zare ido tana kallon wacce ta mare ta. Tana kallon wacce ta mare ta, ba wata bace illa Husna. Kika mare ni? Ta faɗa dafe da kuncinta. I'm sorry to say Juwairiya, nan gaba wallahi duka zan yi miki. In har baki cire son mutumin da kika san ba za ku ƙara zama a matsayin ma'aurata ba. Saboda na lura yadda kika damu da shi ko yaranki baki damu da su ba. Duk da su ɗin ne za su neme ki wata rana. Ta ƙara kallonta tare da zare mata idanu ta ce, kamar yadda na baki mamaki na mare ki, bayan kin san ko a mafarki ba zan taɓa iya marin ki ba. Haka nake son ki cire son AM a ranki. Ki saka tsanar shi na zahiri, ba irin wanda kika yi ba lokacin kina da ciki. Ki tsane shi, komai nasa da kika sani kike yi ki. Hatta turaren da yake shafawa kika maida shi naki. To ki canza. Na rantse miki in dai kika yi haka ba za ki yi wata ba kina roƙon Allah sai Allah ya cire miki ƙaunarsa a ranki. Juwairiya ta faɗa jikinta, insha Allahu zan yi, ba zan ƙara tuna shi a cikin rayuwata ba. Zan yi ta azumi sai Allah ya cire mini son shi a raina. Zan yi masa tsana mai tsanani kuma na yi miki alƙawarin haka. Rungume junansu suka yi a tare suna hawaye, bari ya fito don Allah mu je mu ba shi haƙuri. Duk da na ji ba na son malamin, kina ji fa ya ci ma matan ƙasarmu, matan ƙasarsa mutunci a wata ƙasar. Don kawai ya tashi a cikinsa. In har ba zai iya auren macen da ta dogara da mijinta ba, ba sai ya je ya nemi 'yar boko ba. Ai ya san yanzu matan Najeriya suna ƙoƙari gurin neman ilimi. Haka suka yi ta hirarsu da takaici har lokacin da ya gama lecture ya fito. Da sauri suka nufi ofis ɗinsa, Husna tana cewa ɗan ƙa'ida, ko minti ɗaya bai ƙara ba. Da suka isa ƙofar shiga ofis ɗinsa sai suka tsaya suna zare ido, ba kamar Juwairiya da take jin duk lokacin da ta kalle shi sai ta ji zuciyarta ta harba da sauri. Amma don ba su da yanda za su yi, Husna ta riƙe hannunta da take jin kamar ta juya ta koma. Suka shiga ciki zuciyarsu na bugawa. Get out! Ya ce da su tun kafin su ƙarasa shiga. Da sauri ta juya za ta koma, jikinta na ɓari. Amma sai Husna ta riƙe ta tare da sunkuyar da kanta ta ce, I'm sorry sir, don Allah ka. Na ce ku fita, in ba haka ba zan saka a kore ku a makarantar saboda na ga ba ku da table manner. Juwairiya da take jin zafin abin da ya ce fiye da Husna sai kawai ta ƙwace jikinta ta fita. Zuciyarta na tafasa sosai kamar za ta yi kuka. Sir, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi tana cikin matsala ne, ita ɗin abar tausayi ce. Shiru yana kallon ta sai kuma ya saka biro a bakinsa ya nuna ta da hannu ya ce, kin san Allah? In har baki fita daga ofis ɗina ba kika ƙara magana sai na saka an kore ki daga makarantar nan. Wataƙila baki san halina ba ne. Da ta fahimci sam ba shi da mutunci kuma ba zai haƙura ba, sai ta jawo jikinta ta fito daga cikin ofis ɗin. Tana zubar hawaye. Na shiga uku. Wannan malamin kwata-kwata ba shi da mutunci. In ya ba mu carry over a course ɗinsa ai mun shiga uku. Saboda course ɗinsa departmental course ne, dole sai muna da shi. Juwairiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce sam ba shi da imani. Ana ta ba shi haƙuri sai ka ce mai zuciyar kafiran farko. Na gaji, sam ba zan iya ba, ai na ga karatun nashi ba na lahira ba ne. Ni wallahi ina mamakin wasu malaman su yi ta wahalar da ɗalibai kan karatun boko. Wata uwar harara Husna ta buga mata ta ja tsaki da takaici. Kamar za ta kai mata duka ta ce, kin san Allah, daga yau kin daina baccin safe, kullum muka shigo Makaranta sai mun zo ofis ɗinsa mun ba shi haƙuri. Haka kawai kin ja mana yana ta wulaƙanta mu. Jakarta ta ɗauka ta yi mata wani kallo kawai ta miƙe, amma ba ta jin za ta jure wulaƙancinsa. Washe gari haka suka zauna a ƙofar ofis ɗinsa suna jiran ya zo su ƙara ba shi haƙuri, amma bai zo ba. Sai da ya ɗauki lokaci, ga mugun sanyi da ake yi. Sannan ko karyawa ba su yi ba, sauƙinta ba su da lakca sai 11 na agogon ƙasar. Juwairiya da ta gaji da jira kuka ne kawai ba ta yi ba saboda a ranar ta tashi da zazzaɓi. Dole in ta tashi daga makaranta ta shiga asibitin makaranta a duba ta. Ga shi ya ƙi zuwa, cikinta da ya kai wata 6. Ya yi girma sosai sai wutsul-wutsul yake yi. Sai da a dame yake so yake ya ci abinci. Ta yanke a ranta in har bai zo ba nan da minti 3 za ta miƙe don ba za ta kashe kanta saboda karatun boko ba. Duk abin da ya so ya yi, Allah yana tare da su. Har ta miƙe saboda a lokacin saura minti 6 su shiga aji kuma tana son ta ci abinci kafin su shiga. Sai ga shi ya taho da tarin littattafai a hannunsa. Yana tafe yana karatu sai ka ce wanda cutar boko ta kama shi. Ƙaramin tsaki ta ja wanda Husna ta juyo ta kalle ta ta yi mata nuni da ta kula. Amma sai ta ɗauke kanta tana jin matuƙar zafinsa saboda yanzu kowane ɗa namiji haushinsa take ji matuƙa. Duk da ya gansa amma sai kamar ya ga kashi ya wuce ba tare da ya kalli inda suke ba. Da sauri Husna ta janyo hannunta suka bi bayansa. Inda suka gode ma Allah sai bai kulle ƙofar ba kamar yadda ya so ya yi. Sai ya shiga suka bi shi a baya. Sai dai bai kula su ba har suka ƙaraci roƙonsa suka fita. Aƙalla sai da suka yi sati suna zuwa ofis ɗinsa kullum sai sun ba shi haƙuri, amma kamar yadda Juwairiya ta ce, babu ɗigon imani a ransa, ya ƙi ya kula su. Sai wahala suke yi wanda hakan yake saka ta cikin damuwa ta ji kamar ta shaƙe shi. A yau tsiya suke da ita don ta rantse duk abin da zai faru sai dai ya faru, amma babu inda za ta. Sai dai Husna da sarkin naci. Sai da ta ci galabarta a kai in har bai haƙura ba a yau su ƙyale shi duk abin da ya yi niyya ya yi don ita kanta ta gaji sosai. Suna shiga yana zaune yana karyawa bai nuna alamun ya gane sun shigo ba. Sai zuwa can Husna ta buɗe baki za ta yi magana, ya kalle su duka. Na lura ba ku da tarbiyya, ba ku san darajar na gaba da ku ba. Ina karyawa kun yi mini ƙuri da idanunku na rashin ɗa'a. In ba ku da ɗa'a ai kwa ji kunya a matsayinku na mata ina cin abinci a gabanku. A yanda ya yi maganar sai ya ba ta matuƙar kunya da takaici ba tare da ta lura ba. Sai ta ji ruwan hawaye ya sharkaf a fuskarta. Juwairiya ta ce ta za ta fita duk da ƙafarta da ta riƙe kamar ba za ta motsa ba. I'm sorry, sir. Husna ta ce jikinta na rawa jin abin da ya ce, baki ɗaya ta muzanta. Ke tsaya, wai ke ce kawai kike da baki? Na ga ba ke kika yi min laifin ba. In kuma kurma ce ita sai ki yi mini bayani saboda ban taɓa jin ta buɗe baki ta yi magana ba. Ya faɗa da muryar takaici da kuma zafi yayin da fuskarsa ta bayyanar da ɓacin ran da yake ciki. Tsaki ya saki mai ƙarfi ya ce, na tsani ɗalibai marasa mai da hankali kamar ku. Sai hawayenta suka ƙaru a fuskarta, yanzu ta gane ba shi da mutunci kuma ba zai yafe musu ba. Ta juya da sauri za ta fita sai Husna ta riƙe mata hijabi da ido ta nuna da ta ba shi haƙuri yayin da idanunta suka cika da ƙwalla. Tana son yin kuka, ganin hakan sai tausayinta ya kama ta saboda ba ta da laifi. Gashi za ta kawo mata matsala. Ka yi haƙu. Ta kasa ƙarashe maganar yayin da ta maƙale a maƙogwaronta saboda wasu zafafan hawaye da suka ƙara turereniya a fuskarta. Sam ta tsani cin fuska. Fita da gudu ta yi ba tare da ta ƙarashe haƙurin da take son bashi ba, da sassanyar muryarta mai bayyanar da damuwa a cikinta. Emotionally fence. Ya furta a hankali yana kallon Husna da za ta bi bayanta. Zuciyarta cungushe da damuwa tana jin kamar ta maƙure shi. Tsaya. Ya ce mata ba tare da ya so faɗin hakan ba, sai dai kukan da ta yi a gabansa ya saka jikinsa ya yi sanyi ƙwarai. Malam, ka yafe mana. Ita ɗin tana cikin damuwa sosai. Karatun da za ta yi shi zai rage mata raɗaɗin damuwar da take ciki. Kasancewar ka san kowane ɗalibi gobensa yana cikin karatunsa. Don Allah ka yafe mana. Damuwar da take ciki ya sa ta kasa ɓoyewa. Ganin jikinsa ya yi sanyi sai ta kwashe labarin ta kaf ta bashi, wanda a lokacin da ta fara ya so ya hana ta. Don yana cikin irin mutanen da rayuwar wasu bata dame shi ba, sam ba shi da lokacin da zai tsaya ya ji damuwar wani.
Domin yana ganin hakan kamar gulma ce da son jin ƙwaƙƙwafin rayuwar mutane. Kusan yanzu abin da mutane suka raja'a a kai kenan, ba ka da gadon wane amma burinka ka ji gazawarsa. Sai dai lokacin da ta fara ba shi labari sai ya ji ya tsinci kansa da jin ƙarshensa, yayin da mugun tausayinta ya kama shi, har ya ji yana son ya yi mata kuka. Za ki iya tafiya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.